يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ga watan Ramadan, hijira 1447, wanda ya zo 24 ga watan 2, 2026. Muna nan a cikin Suratul Baqara, za mu tashi aya ta 273. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. للفقراء الذين أحصروا في سبيل الله لا يستطيعون ضربا في الأرض، يحسبهم الجاهل أغنياء من التعفف، تعرفهم بسيماهم، لا يسألون الناس إلحافا، وما تنفقوا من خير فإن الله به عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala a cikin wannan aya, wacce tana cikin ayoyin da suke fayyacewa da bayyanawa na yadda za a bayar da sadaka da taimako domin ƙarfafa addinin Allah da kuma ƙarfafa bayin Allah. Ayoyin da suka gabaci wannan sun yi bayani akan kashi-kashi na mutane dangane ga masu bayarwa. Sannan ta yi bayani kashi-kashi dangane ga abin da za a bayar. Sannan aka yi bayani kashi-kashi dangane ga halin da za a bayar. Sannan aka yi bayani akan zamanin da za a iya bayarwa a kowane zamani. Sannan kuma nan Allah ta'ala yana kasa mana kashi-kashi na waɗanda za a bawa. Kenan bayarwa tana da rukunai guda biyar. Na farko akwai mai bayarwa, shine wanda Allah ya wadata shi da abin da zai bayar. Na biyu akwai wanda za a bawa, shine wanda yake da buƙata dangane ga abin da za a bayar ɗin. Na uku akwai shi kan kansa abin da za a bayar ɗin, me za a bayar, wa za a bawa, wa zai karɓa. Na uku shine, ko na huɗu shine dangane ga yanayin da za a bayar ɗin, a fili za a bayar ko a ɓoye za a bayar, da daddare za a bayar ko da rana za a bayar, wato zamani da lokaci da gurin da za a bayar ɗin. To sannan kuma wannan rukuni na biyar shine Allah yake bayyana mana irin mutanen da za a bawa. Su mutanen da za a bawa kashi-kashi ne. Akwai wanda a zahiri da ka gan shi kaga talaka, a zahiri da ka gan shi kaga mai buƙata, a zahiri da ka gan shi kaga mai larura, a zahiri da ka gan shi ka san wannan yana bukatan agajin gaggawa, wataƙila saboda ramar jikinsa, ko saboda tauyewa fuskarsa, ko kuma saboda raggar da ke jikinsa na tsimmokarai, rigarsa ta gaji, shi ya gaji, akwai alama a zahiri da zaka gane wannan lalle yana buƙatar a taimake shi. Sannan wani kuma zaka gan shi ɓulɓul, Ka gan shi da sabuwar riga fes, amma kuma ya fi wancan ɗin buƙata. Shi ya ɓoye buƙatar tasa, ba za a gani ba, sai an yi la'akari da kyau za a gane mutumin nan wato mutum ne da baya son a gane ba shi da shi. Ba mutum ba ne mai roƙo, ba mutum ba ne da wato yake nuna buƙata, amma kuma yana da tsananin buƙatar. Yana da iyali ko yana cikin wata larura babba, amma jama'a za su gan shi gashi ƙosashe bulbul, kuma ga riga sabuwa ya sa, amma kuma talaka ne. Wataƙila sabon shiga talaucin ne, shi yasa ba a ga rama ba, ba a ga kecewar riga ba. Wataƙila kuma wani yanayi ne ya zo masa na gaggawa wanda yake buƙatan a bashin. Wataƙila kuma irin mutanen nan ne masu tsantseni waɗanda ba sa bayyana cewa suna da buƙata. To sai Allah ta'ala ya karkasa mana su. A can ya gaya mana wa tu'tuhal fuqara, kuka miƙa ta zuwa ga mai buƙata. Ashe ɗaukan sadaka a kai ta wurin mai buƙata shi ma yana cikin haƙƙin shi wanda zai bayar. In kana da hali ka ce zauna a gida in kawo maka, ya fi ka ce zo ka karɓa, in akwai halin kai masa gida. To amma wani ya fifita ya zo ya karɓa ɗin domin shi ma ya shiga da ita da daddare ba tare da maƙota sun san abin da aka bashi ba. To saboda haka akwai tantance wannan. To a nan sai Allah ta'ala ya gaya mana siffofin masu buƙata amma kuma masu kamewa, ya siffanta su da siffofi guda shida. A cikin wannan aya akwai siffofi guda shida na waɗanda suke da buƙata amma ba za a gane buƙatar ba. Waɗannan abubuwan guda shida sun lulluɓe abin da za a gani na fili. To sai Allah ya ce a yi amfani da basira, a yi amfani da hikima, a yi amfani da la'akari wajen tantance waɗanda za a bawa masu buƙata a fili da waɗanda kuma ba a ganin buƙata a zahiri. To a can an gaya mana cewa shi wanda zai bayar shi ma kashi-kashi ne, to nan mai karɓan ma kashi-kashi ne. Akwai wanda zai bayar, muka ce daga halal ɗinsa, kuma ya bayar da mai kyau, kuma ya bayar saboda Allah. Wannan shi Allah ya fi so, ka bayar da mai kyau ko mai yawa, kuma ka bawa wanda ya cancanta, kuma ka yi saboda Allah, kuma ka bayar da mai kyau kuma daga halal ɗinka. Wannan shine aka fi so. Sannan na biyu shine wanda zai baka ya maka gori, ya cutar da kai, ya kuma yi riya, ya nuna wa mutane ya bayar, sannan kuma ya ba da mara kyau, sannan kuma ya cutar da wanda ya bawa. Sai kuma wanda shi kuma shaidan ya riga ya tsorata shi, ya firgita shi cewa kada ya bayar, in ya bayar ma wato zai yi asara, ko zai rasa, ko kuma zai talauce, ko zai tsiyace, ko abin hannunsa zai ƙare. Don haka shi ba baya bayarwar, ko zai bayar cikin ɓacin rai da damuwa zai bayar, yana yana gunguni, yana yi yana zumɗe, yana yi yana ɓata rai, to da shi ya riga ya tsorata shi. Sai Allah ta'ala yake ita wannan sadaka za a ba ita ne lil fuqara, zuwa ga masu buƙata. Wannan masu buƙata akwai fakiri, akwai miskini. Shi fakiri shi ne wanda ke tsananin buƙata, shi ko miskini shi ne wanda yana da abun amma bai iya shi ba. Mutumin da yake da mata biyu, yake da 'ya'ya biyar, yake aikin gwamnati ko aikin kamfani, ake ba shi 100,000. 100,000 a wata ga mai mata biyu da 'ya'ya biyar, nawa kenan kullum? Ya kai 5,000 kullum? 500. Yanzu mutumin da yake da mata biyu, yake da 'ya'ya biyar, wataƙila ma kuma gidan da yake ciki na haya ne, kana ba shi 100,000 duk wata, to da wanne zai ji? Da siyan ruwa, ko da kuɗin wuta, ko da kuɗin makaranta, ko da kuɗin asibiti, ko da kuɗin haya, ko da kuɗin kullum, ko da sutura? Ya zai iya riƙe mata biyu da 'ya'ya biyar? Da wuya a sati wani bai rashin lafiya ba. To kuma kullum sai an ci aƙalla sau uku, a ci da safe, a ci rana, a ci da daddare. To me za a ci a cikin 3,500 da yake samu kullum? Ma'ana albashinsa ko kuma allowance ɗinsa ko kuma kuɗin ƙodagonsa 100,000 ne a wata. Kaga mai irin wannan yana buƙatar mafi ƙaranci a bashi 300,000, don ya zama kullum yana kashe 10,000 a gidansa. Sannan kuma a ƙara masa 200,000 saboda magani da abinci da kuɗin makaranta. Sannan kuma ƙarshen shekara, in ba gidansa ba ne, mai haya zai zo ya tsaya ƙofar gidan ya ce ba ni kuɗi ko ka fito in sa mukulli.
Yanzu ma an daina sa mukulli. In mutum ka ƙi biyan kuɗin haya, sai ya zo da mai kafinta ya cire masa kwanon gidan. Shikenan, sai kawai a cire kwanon gidan, a yanke wuta, a yanke ruwa, a cire kwano. To kaga dole ka tashi. An maka tsirara, an buɗe sama, in ana zafi ko ana sanyi ko ana ruwa ko ana ƙura, kaga dole ka tashi. To waɗannan abubuwa suna buƙatar a yi la'akari da wasu. Ba za ka ga buƙata a fuskarsu ba, ba za ka ga buƙata a jikinsu da rayuwarsu. Ka kalli abin da suke samu, ka kalli yawan iyalansu, ka kula da yanayin da suke ciki. Akwai buƙatar ko da ɗauke ka ba, ka ɗauki kuɗi gwaggwaɓa ka bashi. Wani kan ka kalli sana'arsa, za ka san cewa lallai yana da buƙata, daurewa yake yi. Jarin gaba ɗayan bai kai 100,000 ba, jarin da yake juya kullum, kuma a ciki yake son ya fidda kuɗin makaranta, ya fidda kuɗin asibiti, ya fidda kuɗin haya, ya fidda kuɗin abinci, ya fidda na sutura. Wataƙila ma an yi suna har masa miliyan 1, jarin zai yi ƙwari, jarin zai yi ƙarfi. Wataƙila in ya ci gaba da juyawa, sai ka ga Allah ya sa albarka. To akwai waɗanda su ba za ka gane ba sai ka yi la'akari, sai ka yi amfani da hikima, sai ka yi amfani da firasa. To shine Allah ya faɗi waɗannan siffofi guda wato shida. Siffa ta farko, Allah ya siffanta su da alfuqara, masu tsananin buƙata ne. Wato shi fakiri ya fi miskini. In aka ce miskini da fakiri, to ana nufin fakirin wanda bukatarsa take da tsanani, miskini kuma wanda yana da shi amma ba zai ishe shi ba. Amma aka faɗi miskini shi kaɗai, to fakiri ma ya shiga. In ka ga fakiri ba shi, in aka faɗi fakiri shi kaɗai, ka ga miskini ma ba shi. To da haka nan sai Allah ya faɗi mai tsananin buƙatar. Ai za mu ga Annabi alaihi salatu wassalam ya nemi tsari da faƙaru, amma bai nemi tsari da miskini ba. Ya ce: "Allahumma ahyini miskinan wa amitni miskinan wa ahshurni fi zumratil masakin." Allah, ka raya ni talaka, ka amshe ni talaka, kuma ka raya ni a cikin talakawa. Amma da ya ce: "Allahumma inni a'udhu bika minal kufri wal faqri." Allah, ina neman ka tsare ni daga kufri da faqar, da kafirci da talauci mai tsanani. Za ka talauci mai tsanani abu ne dan shi kusa mutum yake da ko yana bakin boda da kafirci. Ga masu tsananin buƙata, allazina, sifarsu ta biyu kenan, ta biyu, allazina uhsiru fi sabilillah, wanda aka tsare su, aka kange su, aka dakatar da su a tafarkin Allah. Sun tsaya ba sa komai sai aikin karantarwa da karatu da fita jihadin yada addinin Allah da kare addinin Allah. Aikin su kenan. Akwai waɗanda sun waƙafin kansu, sun tsaye da kansu, sun dakatar da kansu, sun tare kansu, ba sa komai sai karatu da karantarwa, sai ilimi da ilmantarwa, sai kuma aikin da'awa da aikin yada addini, ilmantar mutane. Aikin su kenan. In suke za su tafi neman kuɗi su, to kuma za a rasa masu wannan aikin. Saboda haka sai gwamnati ko al'umma ko 'yan kasuwa ko ma'aikata, wani ce: "To ku tun da aikin ku karatu da karantarwa, yadda za a dinga ci da ku, ana ba ku kuɗin littafi, ana ba ku allowances." Kamar dai makarantu da gwamnatin tarayya take kafawa na manyan jami'o'i, ai kyauta ake ba da karatun ko? Dan kuɗin da ake biya idan kaɗan ne in ka kwatanta shi da private school. To kaga ashe kenan akwai wani tsari da za a yi a samar da makarantu, a samar da cibiyoyi na addinin Musulunci, yadda jama'a za su zo su dinga karatun addini kyauta. Kai hadda Qur'ani, ka iya tafsiri, ka karanta ƙira'o'i, ka karanta hadisi, ka karanta mustalahul hadis, ka karanta fiqh da usulul fiqh, ka karanta fannin da'awa, karantarwa da wa'azi da ilmantarwa da dabarun jawo hankalin mutane zuwa ga addini. Sai an rinyaye ka, ka goge, halinka sun zama masu kyau, ɗabi'a ka ta zama mai kyau, iliminka ya zama mai faɗi, mai yawa, mai yalwa, mai albarka, halayenka kuma sun yi kyau sosai. To sai a sake ka a ce ka tafi karantarwa, ka tafi wa'azi, ka tafi yaɗa addinin Allah. Wannan saka kuɗi a irin wannan cibiya yana cin abin da zai wato ake kira zuwa gare shi, shine uhsiru fi sabilillah. Wato an tsare su ko an dakatar da su ko an kange su fi sabilillah, a tafarkin Allah, cikin shari'a Allah, cikin addinin Allah. Kun ga siffa ta biyu kenan. Ga su matalauta, kuma ga su ba su da wani aiki sai karantarwa, ilmantarwa, yaɗa addini, kare addini da kuma aikin alkhairi. Sannan siffa ta uku, la yastati'una darban fil ardi.
Allah ta'ala ce ba sa iya kuma samun iko na su tafi kasuwanci a ban ƙasa. Wa akharuna yadribuna fil ardi. Ad-darbu shine as-sa'yu, mutum ya tafi nema ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar sana'a, ko ta hanyar noma, ko ta hanyar kiwo, ko kodago, ko harkar aikin gwamnati, ko wani abu. Shi zai iya din, amma in ya tafi kuma za a rasa wanda zai yi wannan aikin. Da haka shi ya tsaya ya tarewa musulunci, ya tarewa musulmi, kamar yadda faru a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani yana da dan uwa, shi yana zuwa kasuwa, shi kuma dan uwan nasa yana zuwa makaranta. Shi baya zuwa ko ina, kullun yana gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana cin Ahlus suffa. Kawai karatu yake yi, aya ta sauka ya haddace, hadisi ya sauka ya haddace, an wa manzo Allah tambaya ya haddace tambayar, in annabi ya ba da amsa ya haddace amsar. Yana kallon manzo Allah kawai, ya ga mai manzo Allah ya ce, mai manzo Allah yayi, me aka yi a gaban manzo Allah bai hana ba, yana haddace mana addini da shari'a. Shi kuma dan uwansa yana kasuwanci, ya je kasuwa ya nemo, sai ya ɗaukar nauyin mai zuwa makarantar. Wani lokaci sai shi ya fara nuna masa, to shi wannan yana zaune baya komai, kai kana kasuwanci kana ɗaukar nauyinsa. Kwana yana yana karatu, ni kuma ina kasuwanci ne nake ɗaukar nauyinsa. Sai ce na to zaɓi mai wasu shi ma ya bashin da kake ne Allah ke ƙara hanyoyin samu. To da kan ka ɗauki nauyin almajiri yana karatu, ko ka ɗauki nauyin almajiri yana koyar Qur'ani, ko ka ɗauki nauyin malami yana da'awa, ƙara maka arziki, ke ƙara maka wadata. Ya yanzu haka nan wasu kuma cikin sahabbai sai sahabi lokacin zuwa makaranta da lokacin zuwa kasuwa. Ya zo da safe zuwa azhar ya zauna gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwasa ilimi da karatu. Bayan azhar sai ya tafi kasuwa. Wani kuma ya tafi kasuwa da safe, bayan azhar sai ya zo ya zauna ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har sallar isha, har sai manzo Allah ya shiga gida, shi ma sai ya tashi ya tafi. To duk abin da aka yi a ranar ya haddace, ya kiyaye, ya riƙe. Wani ya tambaye shi ya ce ra'aitu sami'tu, na ga manzon Allah, na ji manzon Allah, ga abin da na gani, ga abin da na ji. To wasu kuma sai suka ga ai idan na tafi kasuwa da safe, to abin da aka yi da yawa ban sani ba. Ina ni da kai mu haɗe kasuwancin mu, kalmar ina sai da gari, sai mu haɗe a rumfa ɗaya, sai ka zauna mana ka yi mana ciniki gaba. Yau kai ka zauna a kasuwa, ni wuna a makaranta. Haɗa to kai me aka samu a kasuwa, kai ko da aka samu a makaranta. Shi ya zo ya manzo kaza, ya ba shi amsa kaza, sannan aya ta sauka, Jibril ya zo da aya kaza, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an yi kaza kaza, ko ya ce kaza, ko an yi kaza, duk ya hada sai ya san ilimin da sai da kuma kasuwa sai ya ce da an kaza samu riba kaza, an yi cinikin mana kaza samu riba kaza, to sai a raba ribar. Sai kuma juya, wanda ya je makaranta din jiya, shi kuma sai ya tafi kasuwa gobe, shi kuma wanda ya je kasuwa din, shi kuma sai ya tafi makaranta, shi ma sai ya je ya zauna musu. Kaga sun yi dabara sahabban annabi da basirarsu da hikimarsu da kimiyyarsu, ba su rasa karatu ba, ba su rasa kasuwanci ba. Ta ya tafi kasuwa. Kadan manzon wata dukiya ce aka dinga rufe kantin ana ta tafiya, aka cika masallaci. Sai suka kawai wani yana ta karantar da hadisi, wani yana karantar da Qur'ani. Suka ce ya Abu Hurairah ta aina ma qulta lana, ka ce mana ana rabon gado a masallaci, mun rufe kasuwa mun zo masallaci mun ga komai ba sai ba da ba shi ne shi ne Allah sallallahu alaihi wasallam. Ita annaba ba su bar gado ba sai gadon ilimi. Al-ulama warathatul anbiya, al-anbiya lam yuwarrithu dinaran wala dirhama, innama warathu ilm, wa man akhadhahu akhadha bi wafir. Ita ilimi na Qur'ani.
Allah sallallahu alaihi wasallam da rayuwarsa. To wannan shi ne ilimi da suke baya. Saboda haka kun ga wato wannan siffa kenan ta uku, la yastati'una darban fil ardi, ba dan ba za su iya ba, sai dan sun shagala da wani aiki na addini. An ce waɗanda suke ake magana kansu Ahlus suffa sun kai su 400, ba inda suke zuwa, suna nan kawai suna jira a ce aikin Allah ya tashi su tafi, suna jira aya ta sauka su haddace, suna jira faɗi hadisi su haddace. Sun yi ƙaura daga garuruwansu, ba su da iyali, ba su da gona, ba su da kasuwa, ba su da rumfa, ba su da wani guri da suke zuwa face sun zauna kawai suna haddace addini, suna wato koya wa mutane addini. Duk wanda ya zo sai ya musu tambaya, wanda ya zo neman ilimi sai su koya masa ilimi. Da wannan shine siffa ta nawa? Siffa ta uku. Siffa ta huɗu, ya hasabuhumul jahilu aghniya'a min at-ta'affufi. Wato wanda bai san halin su ba shine jahil a nan. Rigarsu mai kyau, ya ga babu alamar wato jin jiki a tare da su, sai ya wadatattu ne. Ba wadatattu ba ne. Ya min ta'affufi, saboda kamewarsu da rashin roƙo da rashin zuba mutunci da kimarsu, wanda bai san su ba, bai san halinsu ba, sai ya ɗauka wadatattu ne. Asabahumul jahilu aghniya, har kuma Allah sun fata su da fuqara, amma sai ka dinga musu kallon mawadata. Irin waɗannan mutanen sun fi shan wahala a wannan zamani yanzu. To yanzu mai buƙata ma ba shi balle wanda ma sai ka bincika ka gano shi cewa yana da buƙata. Akwai mutane da yawa suna da sun mutu, ba abin da ya kashe su sai yunwa. Sun mutu, ba abin da ya kashe su sai ciwo. Suna da ciwo amma suna jin kunya, suna jin su je su yi tambaya. Za ci wani mutum ya zo masallaci, ya damu, yana cikin damuwa, yana son ya bara. An idar da sallah sai ya miƙe. Aka ce wa alaikum assalam, sai zuna ya fashe da kuka. To bai iya ba, bai saba ba, ya rasa bai zai yi, kawai sai ya zauna ya fashe da kuka. Sai liman ya ce, to wannan fa da kuke gani irin su ne Allah ke faɗa Alƙur'ani, yana da damuwa amma bai saba da ko ba. Wani ko saboda ƙwarewa ma ya mai da abin business. In ya miƙe ya fara, kai daga jin yadda yake shirya maganar ka san wannan ba ta buƙaci ba, ta business. Wallahi tafiya ce ta kawo ni, zan yi gabas, to sai na tsaya a can da kada tana yi da waya ta kaza caza, to sai wani saboda haka kaza kaza. Wani ma da muka taɓa samu, hanta ya samu, sai ya dandaka ta, sai ya sa bandeji ya ɗaure ta, sai take tsatsafo da jinin jikin hantar. So ka gani zaka ɗauka sabon gulando ne yana tsatsafo da jini. Sai kuma ya samu sanda yana dogarawa, yana dogarawa. Ya zo ofis ɗinmu ya ce ga ciwo ya samu, kuma ga larura, ga waye ga waye. Akwai ɗan Hizba mai la'akari sosai, sai ce shi bai yarda da mutum nan ba. Na ce to baka yarda da shi ba, ya za a yi abu? Ya bashi sadaka. Ya ce a'a, ai saboda tunda ya zo Hizba ya kamata a wajen amr bil ma'ruf wa nahy anil munkar ne. Shikenan suka ce wannan ciwon naka yaushe ka ji? A ina ka ji? Yaushe aka je asibiti? Waye daure? To ga wannan shi ma jami'in lafiya ne, ya a kwance ciwon ya duba ya ga me yake faruwa. A da zafi? Ya ce a ba komai, ai nan dama. Ana kwancewa sai ga kafarsa sumul kawai, hanta ya dandaka. Ashe an dandaka hanta aka ɗaure ta, za ta dinga tsatsafar da jini. Shi dabarar da yake nan. Akwai kuma wanda shi kuma ciwon gare shi na gaskiya, amma an kace masa tashi mu je asibiti ba zai yadda ba, saboda ciwon shine jarin. Idan ka warkar da ciwon, yana nan ka gan shi za ga abin tausayi, yana zama a wata daraja, ga gulado mai munin gani, yana kudaje na bi yana fifita. In ka ce masa to yanzu kai tashi mu je asibiti, ya ce ai ya jajje an ce kafa sai dai a yanke shi, kaza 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 kaza. Ba zai so wannan ciwon ya warke ba, domin wannan ciwon shine jarin, kuma da shi ake business. Akwai irin waɗannan. Akwai wanda zai zo Ya shirya a nan ya ce kaza a wannan masallacin a tara masa, ka gan shi a wani guri ya canza kuma wani kalar abin, can ma a tara masa. Akwai ma wacce aka gano sai ta ɗebo yara, ashe hayar yaran take ɗaukowa, da na goye da na hannu da na waye, sai ta zo bakin titi irin 10 dare ɗin nan, lokacin motoci sun fara karanci, sai motocin masu arziki da manya za ka dinga gani, na haya sun ragu. Sai ta zo bakin titi wajen danja sai ta tsaya, shikenan tana kuka cewa mijinta ne ya mutu ya bata da marayu, kaza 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 kaza. To ita ma da aka bincika sai aka gano ashe yaran karɓo su take haya, su ma iyayensu akwai abin da za a ba su da yamma in an koma gobe da safe. Akwai wacce muka gani ma uniform ta ɗinka ma yaran, ta ɗinka musu uniform, ta zo bakin hanya tana cewa koro su aka yi daga makaranta, babansu ya rasu, kuɗin makaranta za a biya. To da irin waɗannan wasu sun riga sun goge sun iya. Wata ran kace za ka daƙaƙa ka zurfafa ma sai ka hana mai gaskiyar. Yasa wata ran kawai ka kau da kanka ka bayar kawai. Amma an kace wata ran sai ka gano cewa lalle wannan ba business yake ba, buƙata ce ta sa yake. Wasu na nan sun maida wani mata haka fa, yayi gida, yayi mota, yayi waye, yayi waye, yayi waye. Akwai su wanda aka bincika aka tara har gidaje gare shi, amma zuciyar ta mutu da wannan barar yake tarawa. Akwai wanda za a buge shi, mota ta buge shi, a zo ana ƙoƙarin yunƙurin ɗaukar sa kai shi asibiti, wajen ciccire tsummokaran nan sai ka ga wani ƙullin kuɗi, wani ƙullin kuɗi dubunnai sun faɗo daga jikinsa. Akwai waɗanda sun mai da bara business, sun mai da ƙasƙan da kansu har zuciyarsu ta mutu, sun samu ɗin ba su iya daina wannan abin da suke bara ba. Akwai kuma buƙata ta gaskiya wanda ba ma sai ya sa yagaggiyar riga ba, ba sa bakinsa ya bushe ba, ba sai yana kuka ba, ba sai ya karkata ba, ya ɗauki ko ya sa ciwo ba. In kai la'akari da kyau ka kalli nauyin da ke da yawan yaransa da kai ka san wannan yana jin jiki kawai ya faɗa ne. Irin waɗannan Allah ya ce ka amanta da su, a dinga bincikowa. Kai mai arziki in za ka yi kyauta, ka ba wa wanda ke ganin ga larurar sa fili take. Mace duba kuɗin da larurar su ba a fili take ba, ba sa nuna wa ka binciko da kanka ce wa la'akari da shi. To nauyin da ke kasa, ga yawan iyali, ga yawan yara, ga kaga, ga abin da ya samu kai da gani kasan ba isa sa ta da taimako, ko a ƙarfafa jarinsa, ko a ƙarfafa samunsa, ko a ƙarfafa ba a rage masa nauyi a ɗauki iyalansa su gaba da karatu. An masa wannan, an taimaka masa. To irin waɗannan su ne Allah ta'ala ya shigo da su. Kun siffar su ta nawa kenan? Siffa ta nawa? Ta huɗu. Ya Allah ta'ala ya ce ta'rifu bi simahum, za ka gane su da alamar su. Akwai wata alama da suke da ita. Basira, kai amfani da zakai, sai kai amfani da hikima. Shi sa aka wani littafi sun salafiya mutane masu kai da da yagaggiyar riga a fili, amma kuma haka rinka cewa sai ka ga mutum mai busasshen leɓe, mai tun da jama'a sun gano irin wannan kuke bawa, sun bai da don su karɓa. Ko sai da ka gane ba, kullum sai ya wanke rigarsa ya tafi nema. Wani ba ga shi wallahi kaga malam, motar nan da kaga ina shiga, in jama'a suka ga babu motar nan, babu rigar nan, to ko hulɗa ba za a da ni ba. Su da ka wannan rigar ci gaba da kasuwanci, ka kaya a hannunka, ka je ka ci wani ba trailer guda ya baka sai ya baka trailer ka siyar, ka ɗau kuɗin rashin ka kai masa. Da zai ga cewa babu mota a ƙasa ka zo, zai ɗauki sai ka bar in ka bar da san da zai ba.
Su wani zaga ya daure da sabuwar riga da sabuwar mota, amma sabuwar riga da mota da rage masa a duniya. Su ma kuma an riƙe su ne saboda jama'a su suke gani suke da adawa musu riga sa take ce ta yi ce ban tirela ne ina zai da business da shi ba. Saka yayi wannan ne da ya kare mutuncin kasuwancin da sana'ar, kuma ci gaba da gurawa da shi haka. Shi Allah ta'ala ya ce ta'rifuhum bisimahum la yas'aluna nasa ilhafa. Allah ta'ala ya ce ba sa tambayar mutane da naci. To malamai suka al-muqayyad, al-qayyad aka koyi ko al-muqayyad aka koyi, ma'ana ba sa tambaya kwata-kwata, ko suna tambaya din amma ba sa naci a wannan sun kuma kore gaba ɗaya da al-qayyad din da al-muqayyad. Ba sa roƙon mutane da nacewa. Ma'ana shi mafi munin roƙo shine wanda aka yi aka nace, to ba sai wanda za a nacewa da aka ba sa wanki nan kwata-kwata. Allah ta'ala ya siffanta su da cewa ba ma sa roƙo, kuma suka yi roƙo ma ba sa nacewa. Kenan ya kore roƙo, suna roƙo a nacewa ne ba sai a lokacin roƙon ba, domin da suna roƙo nacewa ne ba yi. Ya nuna mana dole biyu aka kore su gaba ɗaya, ba sa roƙo, ba sa naci da roƙo, kenan to a kore musu duka kenan. Shi Allah ta'ala ya ce wa ma min khair da abin da ake buƙata, fa inna Allah bihi alimun, da cikakken sani da wannan abun. Ku komai kuka bayar, ko kaɗan ne ko mai yawa, ko a fili ko a ɓoye, Allah ta'ala yana sani na abun kuma zai muku sakayya a kai. To kaga kenan wannan siffofi guda shida da Allah ta'ala ya faɗa na waɗanda ke da a fili fili ba ne ko juriya. To Allah ta'ala ya faɗa wannan siffofi ya sa shi biyu na uku ana sai shida sun cika sanan za a taimaka musu ba. Ya samu da shi ana iya taimakon mutum. Domin Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya ce a'a, shi talaka shine wanda ba ka samun wata wadata da za ta wadatar da shi, kuma ba za ma a lura da cewa yana da buƙata ba, balle a yi masa sadaka, ko baya tambayar mutane komai. Wani hadisi ya zo Bukhari shi ne ba ta ɗari da Muslim mai lamba ta 4909. Sannan kuma a hadisin Auf bin yake cewa mun kasance a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku yi min cafa. Suka ce ya Rasulullah, kan me za mu maka cafa mubaya'a? Sai ce ba Allah ya fara shi da abokin tarayya, ku dinga yin salloli biyar, sannan ku yi biyayya ga shugabanninku akan abin da bai saba Allah ba. To suka ce su kaɗai ne suka cika wannan sharaɗin na ƙarshe, kar ku tambayi mutane komai. Ɗaya daga cikinsu ya ce abu wannan alƙawarin, ɗaya daga cikin raƙuminsa ko dokinsa ko alfadarinsa faɗi, ba zai ce wani miƙo min ba, sai dai ya tsaye da raƙumin ya sako ya ɗauka, wai don ka a ce ya roƙi mutane wani abu. Suna da buƙata a gurinka. To dama an ce a da, kamar yadda Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, masu bayarwa suna da yawa. Yace za a zo zamanin da kuma masu bayarwa za su dawo ‘yan kaɗan. Ka dinga ganin masu buƙata, masu buƙata sun fi yawa. Kuma a wasu lokuta Sakafar ya karɓa, sakafar ya bayar. Wato an wayi gari mutane sun fi ƙaunar ya bayar. Ce hannun da yake bawa ya fi daraja akan hannun da yake karɓa. Hannun da yake ƙasa shi ne karɓa. Da haka kowa zuciya yake ya bayar, ba zuciya yake a bashi ba. In kaga an baka ka karɓa, to sai in akwai larura. Akwai sai shiga layi, sai shiga karɓa. Sai sa ga akwai hadisai da yawa da ko ya mai da kansa mai tumasanci. Dama an ce hanyar mutuwar zuciya biyu maula, na uku bara, na huɗu mai roƙo. Ya ma nunin da ba shi da kyau ga mutane da su cewa kana da baka. Muka ɗauke na tumasanci. Abokin na ka ci ƙasa sai ka ci a zauna. Shi kullum ɗan kasuwa yana son ya ji abokinsa ya yi baya ko to sai su kawo maka wannan labaran. Kai kuma kana sha'awar jin irin wannan labarai, sai ka ba su gurin zama, sai a ce a kawo shayi, a kawo abinci. Ai Alhaji, yanzu duk kasuwar nan fa ba kamar ka. Wato in ka kula da kyau, ai za ga wani yanzu kasuwarsa ba ya sai da rumfar nan ta baya ba, kai ma kusa sai da ita, wataƙila ba kai ne za ka siya. Kuma in ka kula yanzu odarsa ta yi ƙasa. Ai yanzu duk aka sai mutum ya dinga jin daɗi, ana zuga shi, ana kushe 'yan kasuwa. To su waɗannan masu tumasanci, in suka gama maka wannan labarin, sai ka kawo wani abu ka ba su. To sai ka ce, ya gobe za ku dawo ko? Su ce za mu dawo, Alhaji. To akwai kuma na masu mulki. Shi kuma mai mulki zai jira, ai jam'iyya kaza ta kusa mutuwa, ai wani ma kaga ya fara takarar nan, ai ya fasa. Ya ce zauna. Su ma sai an gama mulki kan shugaba ya gaji, sai su zo su samu kan hira na ƙarshe, sai a zauna a kawo masa, ai wane da, ai ba wane da ba mai gida yanzu ba, ai wane, ai an dinga kushe mutane, ana kushe, ana nuna wane ya faɗi, wane ya ci ƙasa, wane ya sallama, wane ya tsallaka, wane ya gudu, wane ya dawo, wane ya bika, wane ya shantara da gudu, wane ya kasa kaiwa. Kai kuma kana jin daɗin labaran waɗannan faɗaɗɗun da watsatsin da zubabbun da tarwatsatsin, da a nuna an tarwatse, ko a nuna duk kai ake, ko duk kai ake so, ko duk kai ake goyon baya, ko duk garin nan naka ne, ko duk. Saboda haka ya ziga masu mulki da da cika, ai wani kaga bai iya nahawu ba, kai ko ka iya, da iya sarrafa ka ai shi ba kai ba kira wai kyau ne su sai ji daɗi sai da su. Majalisarsa ai ta kushe kowa, ana ɗaga, ana ɗaga, ya fi kowa, ya fi kowa, ai ta kushe mutane ana ɗaga ka. To su ma malamai suna irin waɗannan kuma sancin ya ba zai ikhlasi ba, ba zai girmama kowa ba, tunda an ce masa ya fi kowa, ya fi kowa, shi sai wanda girma. To sai ga an tunaninsa, an lalata zuciyarsa, an lalata aikinsa, an lalata ma'amalarsa da mutane. To 'yan kasuwa suna da su da su, sannan kuma 'yan siyasa ma da masu mulki da masu sarauta duk suna da irinsu. Su ne masu ne tumasanci. Akwai maula, shi ya san lokacin da zai zo da zai tambayi yaron gidan ka ya Alhaji ka san da yawa yana cikin samu, saboda shi ba ya son ya zo lokacin da aka yi asara, ba ya son ya zo lokacin da kasuwa ta ya fi ya zo lokacin komai yana tafiya. Sai ya zo ya maka maula. Wani ya iya masa akan yara ne, akan makaranta ne, akan gida ne, akan kasuwa ne, akan waye, ya yi san wani abu na tausayi wanda zai kama zuciyarka. Shi a Ahmadu da wannan ban gano da shi ba. Sajiya suna lafiya ko? To ita uwar gida ita ma to aka ina ba lafiya, ya samu lafiya ko? Kai duk ya san dangin ka, ya san uwa, ya san iyalan, ya san ya cikin hajiya ka. To alhamdulillah, in ba sai Allah cikin hajiya kada zai wato sai ka san cewa ashe wannan ma kusa ne, ya ba san komai, duk ko tambaya yayi. To da haka nan da nan sai ka dace, to ai a masa kaza. To wannan shine wato dan me, dan maula. To sai mai roƙo. Shi kuma mai roƙo shi dama shine mai ziga, zai ce maka kai ne damusa, kai ne kura, kai ne zaki, kai ne giwa, kai ne da kai ne ko dabbobin da dawa kaf ya haɗa ka da su. Karkanda, an ce maka mugun dawa, an ce maka gawusu, an ce maka ɓauna, an ce maka mugun dawa, an ce maka damusa, shi da gashi. Allahu akbar. Sauransu. Da mutum ya ji daɗi da irin wannan kirari da wannan washi da aka yi masa, sai ka wani abu ya bayar. To wannan shine me kuma mai raraka. Shi mai raraka mafi yawa wannan ba kajin ka bashi, sai ya ɗaura kaji biyu, sai ya ɗan ratayo ɗan buhun hatsinsa, sai ya shigo wuri. In baka nan zai koma da kazarsa. Sai ya ganka kun yi ido huɗu, sai ya ce a shiga wa da Alhaji wannan kajin, a shiga masa da wannan hatsin. To zan koma Alhaji. Sai ya ce a to kai ka koma haka, ya mana tsaya ina zuwa. To sai lissafa, yana tunanin abin da aka maka san zai fita kuɗin mota, kuma ciki zai samu riba. Kai kuma kai ma kana da hankali da basira, ka san hatsi kwano 5, kaza guda biyu, ya kawo maka haka kawai ba, kuma ya hawo mota ya koma, sai ka lissafa a nawa zai koma, zai nawa, kaga ya kashe misali 10,000, sai ka bashi shi, kaga ya samu ribar 10. Amma ka bashi 5, tafiya zai har ya je gida yana ma Allah ya isa. To shi yara da ke ka dai dama ya ga me zai samu. To duk waɗannan da ƴan maula da ƴan wani yaro ne, ga su nan iri-iri. Irin waɗannan suna nan, wato akwai inda yake mutum zai iya yin haka, akwai inda ba zai iya yin haka ba. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam a ruwayan Bukhari, hadisi mai lamba ta 1474, da ruwayan Muslim hadisi mai lamba ta 1040, da kuma ruwayan Nasa'i mai lamba ta 2584, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce daga hadisi Abdullahi dan Umar, mas'ala wato roƙo ba zai gushe ba ɗayan ku har sai ya zo ranar alkiyama babu kwakwar zanen nama a fuskarsa. Idan kana yawan roƙo, kana roƙo, to nama fuskar ka kake ciccirewa. Sai ka zo ranar alkiyama don ka kwambal ka tashi da nama, amma ka nama ka an saka maroƙi ne, duk ka ci cinye naman fuskar ka wajen roƙon mutane da kake yi. Sannan a wata ruwaya ta Bukhari da Muslim daga Abu Hurairata yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yawan mallakar kaya kai da wancan gida, da wancan gona, da wancan kangon, da wancan motar, da wancan unguwar, da wannan ba shine arziki ba, shine wadata ba. Wannan sunansa kuɗi. Sai ce wadata shine wadatar zuci. In ka baka duniya nan baka da wadata, sai ka nemi haɗa maka da wata duniya daban. Amma kana da wadata, iya na gaban ka ya ishe ka.
Sai ka ga wadatar zuci ake buƙata, ba wai yawan abin nan ba. Kuma wannan shi ke nuna wasu za ka ga duk irin arzikin su, arzikin ya hana su ci, ya hana su sha, ya hana su Mun kai magana sai masu arziki ne. Ai arziki shine wanda ya baka dama kai sallah a matsayin ka na musulmi, kai addu'a. Arziki shine wanda ya baka dama kai bacci, ya baka dama kai, ya baka dama ka ci abinci, ya baka dama kai ka ba lokacin iyalanka. Shine arziki. Amma arziki duk da ya hana ka waɗannan, to me amfanin sa a gare ka kai? Baka samu ka yi bacci ba, baka samu ka ci abinci ba, baka samu ka sha magani ba, baka samu ka yi sallah ba, baka kula da iyalanka ba, baka huta ba ma. Kaga wannan akwai wahala sosai a cikinsa. Shine Annabi alaihi salatu wassalam, hadisi wanda Imam Bukhari rawaito shi ma mai lamba ta 4539, da ruwayar Muslim da cikin Musnad na Imam Ahmad da Abu Hurairata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce miskine ba shine wanda yake dawafi tsakanin mutane ana bashi dabino ɗaya, ana bashi dabino biyu ba, ko ana bashi loma ɗaya ko loma biyu. Sai dai miskini na gaskiya shine wanda bai samu wata wadata da za ta wadatar da shi ba, kuma mutane ba sa ganewa cewa yana da buƙata balle su masa sadaka, kuma baya tambayar mutane komai, in sun ga dama su bashi, in sun ga dama su ki bashi. Haka ne ya zo a samu bisa kudiri sai Allah ya wadatar da shi. Wanda ya nemi kamewa, sai Allah ya bashi kamewa a zuci. Wanda ya nemi isuwa, sai Allah ya isa da shi. Wanda kuma yake da wato daidai da ukiya guda, wannan idan ya je ya roƙo, to shine ya naci. Sai shi sahabin da ya zo tambaya sai ce, to ni ina da taguwa, kuma wannan taguwa ta mai suna Ya Kuta, ai ta kuma ukiya. Don haka sai na fasa tambayar da na zo da ita wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wata buƙata, sai na kame na hakura. Haka hadisin Abu Sa'id al-Khudri shi ba faɗi irin wannan, da hadisin Abu Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake tambayar mutane dan ya tara da yawa, to kamar yana neman wato garwashin wuta ne, karɓa da yawa ko kuma ya karɓa kaɗan, garwashin wuta da yake sawa a fuskarsa. Sannan hadisi Abdullahi dan Mas'ud yake cewa wanda ya tambayi mutane alhalin yana da wadata, zai ranar alkiyama duk fuskarsa ce mata rauni a fuskarsa saboda wannan wato roƙo da yake yi da kuma wato zuwa a bisa mutane. Ashe addinin Musulunci addini ne na nema. Ya zuga mutane su tafi su yi sana'a, su yi noma, su yi kiwo, su yi kasuwanci, su yi aiki, su yi karatu, kowa ya zama cikin wadata, ya zama masu buƙata ɗin kaɗan ne. Har a wayi gari cewa ba za a ga masu bara akan titi ba, ba za a ga ainihin mutane cikin wahala, cikin talauci, cikin rashin samu ba. San su kashe ba. In kana ya kashe, ƙara masa talauci kake. Ka ba mutum ya juya, ka koya wa mutum kamun kifi, ya fi ka ba shi kifin gashashe. Domin wanda ya saba cin kifi gashashe, zuciyarsa mutuwa za ta yi, tunda kullum bashi ake a gashe. Ranar da bai bashi baya nan, ba zai iya zuwa in nema ba. So da haka a koya mutane sana'a, koya musu ilimi, a buɗe wajen koyar da sana'o'i. Maimakon ka ɗauki miliyan ka ba mutane, ka je ka koya masa sana'a, in ya iya ka bashi jari ya je ya juya. Akwai wani ɗan kilif da na gani, abin mamaki. Wasu sun taho su biyu, sai ga wata mata tana ɗan zai bata kuɗi, sai ɗan ya riƙa sai ya ce ba za a bata ba, zo mu tafi. Ya ce, ya zan yi sadaka ka hana ne? Ya ce ba hana ka ne ba, zo dai mu tafi. Da suka je bakin kanti, sai ya siyo ruwa katan ɗaya, sai ya zo ya aje a gaban matar. Sai ya buɗe ruwan, sai ya ɗauko guda ɗaya, sai ya aje mata kuɗi, ya ce kai ma su yi ruwan ka bata kuɗin. Duk wanda zai wuce ya ga ruwa take sayawa, zai saya ya bata kuɗin. Ya san ai ba ruwan ne buƙata ba, ta kare mutuncinta ne ta hanyar aje ruwan a gabanta. Bayan sati da suka tare da ta, ta yi yan rumfa, ga lemo, ga ruwa, ga kaza. Suka tsaya, ya ce to ka gani ba, ka ga mutuniyar ka. Wani in ka gani ma, wani zai zo maka bakin mota ne da tishu, ai kai ka san ba tishu ko hankici, ya nuna maka ga abin da yake siyarwa. Bai roƙe ka ba, amma sana'a kai ka san tana buƙatar taimako. Ya miƙa maka hankici, ko ya miƙa maka tishu, ko ya miƙa maka goro, ko ya miƙa maka fiya wata, yana nuna maka kenan ina da buƙata amma ba zan iya faɗa ba, sai na fake da wannan sana'ar. To kai kuma sai ka bashi jarin da wata rana sai ka ga ya ci gaba a rayuwarsa.
Irin wannan haka za ga ƙasashe da yawa haka suke yi. Sai ga wani ya zo bakin titi yana kaɗa jita, wani kaga yana sai da tishu, wani kaga yana sai da hankici, wani yana sai, duk mabarata ne fa, amma kuma baka ga bara a bakin su ba. Sana'ar da suke zaka duba kankanuwa ce, sai ka ɗauki jari ainihin wato sai ka ba su. To irin wannan shine sana'a mai aiki don mu taimaki marasa shi, mu ɗaga su, mu ƙara musu daraja, su je su nema, su riƙe kansu, su riƙe iyalansu. To Allah ya wadata mu, Allah ya muna arziki, Allah ya ba mu wa lafiya da zaman lafiya. Malam, mai tambaya tana cewa ta haihu ne sai jinin ya ɗauke kafin kwana 40. Bayan kwana 6 sai ya sake dawowa, har yanzu bai ɗauke ba, gashi har yau har ya haura kwana 60, amma yanzu ruwan ƙasa-ƙasa ya koma. Yaya zan yi da azumina? Akwai buƙatar ki je asibiti. Shi jini na biki na haihuwa, shari'a ta masa iyaka da kwana 40, amma zai iya ɗaukewa a ranar da aka haihu ma. Kin haihu yau sai jini ya ɗauke yau, sai ki wanka ki ci gaba da sallah. Kin haihu bayan sati 1 sai jini ya ɗauke, sai ki wanka ki sallah. Bayan sati 2, bayan sati 3, sai kika ga bai ɗauke ba har ya kai kwana 40, to sai ki gaba yana zuba. Ko yana zuba, in ya haura kwana 40 ba za ki daina sallah ba, sai dai ki je asibiti ki nemi maganin da zai tsayar da shi. Kin naki ɗin nan, kin ga yana miki wasa, ya zo ya yi sati, ya ɗauke, ya ƙaru, ya ragu, to sai ki je asibiti ki ji wai jinin haihuwa na ne har yanzu bai ƙare ba, ko wani ciwo na samu nake bleeding, nake zubar da jini. Kin ga likita zai bincika, sai ya ga maganin da zai baki wanda zai tsaye da jinin, sai ki ci gaba da ibadarki. Saboda haka in dai jini kika ga ya haura wannan kwanakin, ko da brown ne, ko shuɗi ne, ko ja ne, ko ma wani kala ne, ko baki ne, kawai ki je ki wanka ki ci gaba da sallah. Malam, yaya ladubban ziyarar makabarta yake, kuma menene falalarsa? Zuwa makabarta kashi uku ne. Akwai zuwa makabarta a shirkance, akwai zuwa makabarta a bid'ance, akwai kuma zuwa makabarta a sunnance. Bambancin su shine, zuwa makabarta a sunnance shine wanda ya je makabarta dan abu uku. Na farko, domin ya raya faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha fa innaha tuzakkiru al-akhirah." Da na ce ku daina zuwa makabarta, lokacin alfahari ake, sai a ce kai dan garin nan ne, in mu isa mu je makabarta ka nuna min kabarin kakanninka nawa ne, ni nuna maka wancan kabarin da wancan da wancan da wancan da wancan, duk kakannina ne, wannan gwaggona ne, wannan innata ce, wannan kawuna ne, wannan abokina, kai nuna min naka. Alfahari ake da zuwa makabartar. Sai aka ce a daina zuwa. To daga baya da aka fahimci cewa ba wannan ba ne buƙatar, sai aka canza cewa ku je yanzu, za ta tuna muku lahira. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka sahabbai addu'a. Kenan zuwa yunkurin tashi a je makabartar sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sannan na biyu, ana zuwa makabarta ne don a tuna lahira, ba dan kai alfahari da wanda suke kwance ba, a'a, sai dan ka ga alhaji wane gashi a kwance, Excellency wane gashi a kwance, honorable wane, sanata wane, alhaji wane, hajiya wance, aboki wane, professor wane, doctor wane. Sai kaga cewa shi duk abin da ake da shi a duniya ƙarshe mutuwa za. Kowane mukami ka riƙe, kowace dukiya ka riƙe, kowane ofis ka riƙe, kowane ilimi kake da shi, wata rana sai an ganka a cikin ƙasa. Wannan sai sa ka rage buri, ka rage alfahari da takama da girman kai da jiji da kai. Ka dinga tuna cewa wata rana kai ma za ka zo ka kwanta yadda malam wane ya kwanta. Ya fi ka ilimi, amma ya kwanta. Ya fi ka takardu, wataƙila professor ma har da ƙari, amma ya kwanta. Dukiya shi ma kwanta. Sai ka tuna lahira. To wannan shine abu na biyu. Na uku shine zaka wato yi musu addu'a su mamatan. Zaka yi musu addu'a: "Assalamu alaikum dar qaumin mu'minin wa inna insha Allah bikum lahiqun." Ka musu addu'a: "Ya gafirullahu lil mustaqdimina minna wal mustaakhirin." Kai addu'a gare su, addu'a da waɗanda suke kwanta a gurin da kuma zuwa makabarta. A bid'ance kuma shine ka ɗauki wani nau'i na ibada ko wani abu cewa za ka je ka yi a cikin makabarta inda ba a yi, wanda wasila ne zuwa ga shirka.
zikiri kaza, da itikadin cewa kamar addu'a ka a kusa da kabarin ko a daidai kabarin ko akan kabarin ta fi karbuwa. Kaga wannan mutum ya aikata me? Ya aikata bid'a. Inda shirka take shigowa kuma ya ziyarar makabarta, ka ɗauka cewa wannan da ke kwance a cikin kabarin, in ka gaya masa buƙata ka za ta biya. Wani zai ce ya kai shi ne, ko ya kai waliwa ne, ko ya kai malam ne, ko kai mai girmawa ne, muna da buƙata, ina cikin lalura, ana cikin damuwa, ka biya mana. Yanzu ban asul wanda Allah ta'ala ɗauki ransa ya je kwanta a bari ya kan hisabi. Kai ka san mai biyan buƙatar nan Allah ne. Ba kai za ka je ka gaya masa taka buƙatar da taka damuwa ba, a'a, shi damuwarsa za ka gaya wa Allah ya masa. Allah, wane ya kwance nan aljanna, ka kara shi ya kara shiga sosai. In dan wutar ne, Allah ka fito da shi ka shi da abin da ya faru munana ne ka yafe masa, in kyawawa ne ka karɓa, ka amfane shi da zuwa makabarta. Amma an ka je gurin sa cewa shi kai ka je da larura, wata ce ba ni da ɗa, kai da wali ne, ce na kasuwanci, amma kasuwanci ya ka wannan mai kabari na ci a Najeriya muna cikin wahala, ya kawai da kake fita wannan kabari da mu. To shi ma ya fita daga cikin da shi ma kabarin nasu, shi ma kabarin nasu a Najeriya. Ziyarar makabarta a shirkance shine ka ɗauki hakkin Allah ka kai wanda ke kwance a cikin kabari. Ziyara bid'a ce ka je kai wani abu na Allah a cikin makabartar da nufin cewa a nan ya ba masallaci da Allah ya mace domin ibada. Kashi ba bauta musu ba, amma wannan zai iya bayuwa Allah ka je ka bauta a cikin makabartar, amma kuma wato da itikadin cewa kamar yin bauta gurin yafi, ba su ka bauta ba, ba su ka bauta ba, Allah ka haka wannan ba shirka ba ne, amma wasila ne zai iya kai ka wata ranga ka je kai shirka. Saboda haka shine bambanci tsakanin ziyartar makabarta a bid'ance, a shirkance. Wajen ziyarar makabarta ya yi ta yadda shari'a ta kawo da kuma abubuwan da ake yin an je makabarta. Muna fata abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu lada. Akwai faro kan uku daga Hafsa Agarawal, a bawa malam, Allah ya mun bukatuna. Liyafu na yara da riguna a bawa marayu, Allah ya kan babana ya mana albarka ni da mijina. To Allah ya ji kan babanki ya miki albarka ke da mijinki. Waɗanda suka musulunta akwai Patient Yakubu mai shekara 25 daga Nayinawa, ta zo ta karɓi addinin musulunci. Akwai Fatima Yakubu mai shekara 20, wato ta koma kai Fatima Yakubu
shekara 18. Yanzu ta koma Maryam Shitu, daga Mary Shitu ta koma Maryam Shitu, wacce Yakubu ta koma Fatima Yakubu. Haka muna addu'a Allah ya tabbatar da su a cikin addinin
musulunci, Allah ya karɓi addinin su. Wannan ce an ɗauke min ɗana a ƙofar gidana, an bar min lamban waya ko ba ta shiga. Malam, a taya ni da addu'a. To Allah ta'ala ya bayyana. Ga kuma duka na wasali da sunayen Allah da sifofin sama ɗaukaka. Duk mai buƙata ta alheri Allah biya masa, duk mai abu tsoro Allah ya tsare masa. Allah muna roƙon sa ya ba mu duniya mai kyau, ya ba mu lahira mai kyau, ya tsare mu azabar wuta. Allah ya ji kan iyayenmu da suka rasu, masu rai mu da su Allah ya sa mu cika da imani. Allah muna roƙon sa.